Allah ya saka wa malam da alheri akan wannan muhadara alqayyima. Kwarai muhadara ce mai tasiri gaskiya. Duk wanda yake da mata yana da wuya ya ji ba a taɓo wata matsalarsa ba. Don haka abin da malam ya ambato matsaloli na gidan aure wanda suke faruwa wani lokaci sakaki wajen miji ko mace. Akwai matsaloli da suke faruwa tun kafin a yi aure mutum yake shuka matsalolin. Wasu kuma bayan ya yi aure ana zamantakewan ake ba su dama matsalolin su shigo. To ina horon kaina da duk wanda ya ji wannan muhadara, duk wanda zai same ta, mu tsaya mu mata karatun ta nutsu. Musamman waɗannan wanda malam ya siffanta ɗan geto ɗin nan. Su ne samari wanda ba su riga suka yi aure ba. Za ka ga huɗu, biyar har zuwa 10 a cikin ɗaki guda an yi cunkus, wanda duk ɗaya daga cikinsu ya sa a kansa abin da Malam Bahaushe ke cewa, ce inda rai jariri ango ne. Kenan dai ko ba daɗe ko ba jima in za a yi auren. To don Allah kada a yi aure gaba gadi. A ɗauki waɗannan nasihohin a sa su ne ma'ana mi'yar, a karance su, ya zama to za su saita mutum wajen zaɓen wanda zai aura har ma abin inda zai gudanar da rayuwarsa na aure. Dan saboda wallahi mutum idan ya yi aure bai dace ba, to zai kwammace da yana rayuwar geto ɗin nan. Zai kwammace rayuwar nan da ake yin cikin geto a taro biyar goma ɗin nan a taro an cunkusu ɗin nan, sai ya nemi wannan rayuwa. Alhali kuma shi aure a duniya babu wani wuri wanda ya kai gida jin daɗi, mana zamantakewan aure jin daɗi. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya mata, duniyan nan wani abu ne jin daɗi wanda bai kai ya kawo ba. Yace wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. A duniya kuma abin da yafi kowane daɗi shine mutum ya samu mace ta gari. To a duk lokacin da mutum ya yi sakaki bai tsaya ya yi karatun ta nutsu ba kafin ya samu mace gidansa, to wallahi in ya fara haɗuwa da matsaloli zai kwamace kiɗa da karatu. Zai ce dama dama. To don haka ‘yan uwa samari da ma waɗanda ma'ana ba samarin ba ne suna so su yi aure, ku sa waɗannan abubuwan shi ne zai zama to shi zai saita ku kafin ku ɗauko mace ku sa a gidanku. A lokacin da ka zo ka sa in zaman bai yi ba, tana yiwa a ƙarshe a rabu. To kuma rayuwar nan tun da ka yi da ɗin nake to babu ya ƙare, yanzu rayuwar gwamnati za a yi. Shi ma kuma wani raɗaɗi ne daban. Shi ma wani yanayi ne za a shiga wanda ba haka ya kamata mutum ya samu kansa ba a rayuwa. Ma'ana na yau. ‘Yan uwa, sakaki akan tsara gidajenmu yana kawo mana matsala. A cikin magayan malama ya magana al-ihmal. Al-ihmal shine kamun sakainan kashi ga al'amarin gidan aure. Idan mace da namiji sun haɗu, to akwai kowa haƙoƙi, akwai kowa wajibai da ya wajaba a kansa. Kamar da manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ko duka makiyaya ne, kuma kowane daga cikin ku za a tambaye sa abin da aka bashi kiwo. Kenan ashe namiji kai makiyaye ne a gidanka. Ita ma mace ita ce makiyaya ce a gidan mijinta. Matsalolin da muke fara na samu muke fama da shi da samari mu ɗan uwa. Yau kowa ya sani samari mu suna cikin matsala. Sai su samu wani wuri su keɓe wani ɗaki a kowane anguwa an san wannan ɗaki. Ɗaki ne na shan ƙwaya. Ɗaki ne na gwangwajewa. A taru a je duk wanda ka ga yana kai kawo a wani ɗakin to ɗan ƙwaya ne, ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba. A kowane anguwa a garurukan musamman a Gudumariya. Menene dalilin wannan? Sakaki ne da wanda iyaye suka yi shine ya kawo wannan. Abinda malam ya ambato ɗin nan ya ce sun zama matsala ga dalilinsu, to shine ba mu ƙoƙari karyawa ba shi ya kawo mana wannan. Tunda kowa da ka gani yana tafiya ya wuce ta makarantar uwa da aka yi shi yana karama yana hannun uwarsa.
In ka ga mutum yaro ya lalace, to akwai kaso mai girma na gudunmuwan uwaye akan lalacewarsa. Yaran nan da muke gani ba mu muka aihe su ba. Dan me za mu bar su je su cunkoso a ɗaki kuma san ɗakin nan shaye-shaye suke? A anguwa ba mai anguwa ne, a gari ba mai gari ne? Babu dattijawa ne anguwa wanda sun san ciwon kansu, wanda za su je su rihe wannan ɗakin, kowa ya kama hannun ɗansa ya kawo shi gida? In babu sauro mai mana ɗan ɗaki a ƙofa ya sa shi. Da safe ya rinka duba shi, da maraice na rinka duba shi. Shikenan za mu bar yara don mun aihe su shikenan? Wallahi ba aihuwan yaro ba shi ba ne babban abu. Aihuwan yaro Allah ne yake kawo. Amma ɗaukan tarbiyyarsa shine babban abu. Kuma wallahi duk wanda ya sakaki akan tarbiyyar yaronsa, ya aihi yaronsa bai kula masa, bai zama ɗan ƙwaya, wallahi a gaban Allah sai shari'a. Galibi sakaki ne na iyaye. Duk yaron da ka gani yana tafiya yana gingiri yana shan ƙwaya ko, wallahi kashi 99 cikin 100 sai sun yi shari'a da iyayensa ranar tashin kiyama. Akwai lokacin da uba zai yi nashi ƙoƙari, uwa za ta yi nata ƙoƙari. Abinda Allah ya furta ba yadda za ka yi kauce masa, kadara ne. Sai a samu yaro ya lalace. Ana samun wannan. Amma mu yaranmu da suke lalacewa sakaki ne namu kawai. Tana yiwuwa ba mu san mas'uliyar mu, mu san abin da ya wajaba a kanmu ba. Wani ɗin ma ya sani kawai ba ruwan shi. To don haka ‘yan uwa mu gyara, mu yi ƙoƙarin tsara gidajenmu, mu san cewa al'umma da gidaje, da gida ke farawa. Duk inda ka ga al'umma tana da tsari, to abin daga gida ya taso. Na gyara gidana, maƙwabcina ya gyara, kai ka gyara, kowa ya gyara, to sai a samu ɗiya, ɗiya nagartattu. Ɗiya nagartattu wanda sun san ya kamata. Amma da lokacin da kuma muka yi sakaki, to shi kenan sai a taru, a taru a lalace. Haka Allah ya saka wa malam alheri akan abin da ya gabatar na wannan nasiha mai gaskiya mai tasiri ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko yin aiki da abin da muka ji na nasiha malam. A nan zan tsaya game da abin da ya shafi ma'ana ta'aliki.